Abin da yake faɗa jiya, ‘yan uwa, shine da ya tashi, abin da ya ban mamaki, malamin kawai buɗan bakinsa, don ni na tattara na kudodinsa abu zuwa uku zuwa huɗu, duk maganar da ya na kusan minti 50, sai yake cewa raba hadisi zuwa mutawatiri da ahadi, wannan raba hadisin bid'a ne. Raba hadisi, a raba hadisi, a ce akwai hadisi mutawatiri, a ce akwai hadisi ahadi, ya ce wannan taqsim ne na bid'a, bid'a ne, manzon Allah bai san wannan ba. Yanzu kaman sa zai faɗi wannan? Malamin hadisin Afirka ya faɗi wannan? Saboda Allah, idan da haka ne, to sai ya zama na cewa dukkan ulum, wannan maganar da ya faɗa fa ya rushe duk wani ilimi na musulunci, tun daga kan ilimin hadisin, ma'ana hadisi sahihi, hadisi da'ifi, hadisi hasani, a'a hadisi garibi, hadisi azizi, duk wannan ka'idojin da malamai suka sa duka babu su a zamanin manzo Allah. Sahabbai duka ba su san su ba. Ma'ana duka ka rushe su fa kenan gaba ɗaya. Ilmin mustalai hadisi gaba ɗaya ka rusa shi, saboda ka ce dan wannan hadisi mutawatiri da ahadi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ilimin ka cokam ɗinsa, wanda ya fara umarnin a rubuta shi fa Umar bin Abdul Aziz ne. Umar da Abdul Aziz ne. To yaushe ilimi zai zama irin haka saboda Allah? Ka rushe ilimin tafsiri. A zamanin manzon Allah akwai sunan wani littafi tafsirin Dabari? Akwai wani sunan littafi tafsirul Qurtubi? A zamanin manzon Allah akwai ilimin tajwidi? Sahabbai sun san wani izhari, idghami, iqlabi? Duka ba su sani ba. Kaga ka rushe su ba gaba ɗaya. In ka ɗauki ilimin fiqihu gaba ɗaya ka rushe. A zamanin sahabbai sun san akwai wani ilimin lugha sunansa ga ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi'? Sun san wani abin da yake ilimin nawu, fa'ili, marfu'i? Sai dai maganan su a fidira kasalika suna iya yin amfani da shi, amma kakkasa shi haka sahabbai ba su san shi ba. Malamin hadisi yau shi yake cewa shi bai yadda da cewan hadisi akwai mutawatiri da akwai ahadi ba. Wannan kun ga mukabara ne da mu'anada. Sannan kuma da daga farko, Allah shi gafarta malam, da maganar da kai cewa kai dama da abin da profesa ya faɗa ni ban yadda ba, wannan ilimin akwai shi amma ban yadda ba, sai shi da ka hutar da mu, ba wani wahala. Mutum ne ka zo ka bashi hujja, ka kure shi, ka ce masa ka, sai ya ce maka bai yadda ba, sai ka yi da shi? Babu, bayan da za ka yi, sai ka ƙyale shi. Dama wannan musun jahili ne, haka yake, ba yanda za ka yi da shi. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kace mu'jiza, iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, Quraisha suka ce annaba tsaga mana wata, da wata ya tsage, Alqur'ani ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, ga watan ya tsage suna gani, sai suka ce wai lallai kai babban mai asiri ne Muhammadu. To kaga ya zaka yi da su? Wannan mukabara da mu'anada kenan. Da haka ka faɗa tun farko kai baka yadda ba, da ma ba wanda zai waige ka. To amma matsalan ka shigo shi da sunan ilimi, kuma kana nuna, kuma wallahi barin gaya muku, wallahi wallahi a yau babu da'awar da take karfafan 'yan ƙur'aniyuna wanda ake kiransu 'yan ƙalaƙata, wallahi wallahi irin masu cewa da abin da ya zo a hadisi mun rungume shi. Wannan in kana neman da'awar da take rusa hadisan annabi kai tsaye ka samu wannan, an gama, an gama. Saboda akwai hadisan da idan sun zo, ko ka gaya wa musulmi sai dai ya shiru ya kalle ka, amma a zuciyarsa yana ɗarɗar. A cikin Sahihu Muslim an ce iyayen manzo Allah suna wuta. Dala ko an gaya maka wannan, kai ka san wallahi ƙarya ne. Sai dai a buɗe maka ido kawai, Muslim ne ya rawaito, sai dai buɗe ido. Amma a zuciyanka da kai da mai faɗan duka kun san wallahi wannan ƙarya ne, manzon Allah bai faɗa ba. So in kana neman da'awar da take karfafan da'awan yan qur'aniyuna a yau, ita ce da'awan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo din ne yake. Amma yan uwa, bayan wannan ya ce babu taqsimul ahadis ila mutawatir wa ahad, wanda za mu zo mu gani yanzu. A bari ku ga Malam Idris a zauna dan Allah, kara ka manta shi. Sai maganan professor da professor yake cewa hadisul ahad, ahadisul ahad la tufidul ilma bal tufidu zan, cewan hadisi ahadi baya fa'idantar da ilimin yaƙini kai tsaye cewan annabi ya faɗa, bal yufidu zan, yana fa'idantar da zato ne. Ƙila 100, 90 bisa 100 annabi ya faɗa, 95 annabi ya faɗa, amma za a iya samun waɗansu shubuhohi da za su iya zuwa cewan annabi bai faɗa ba. Wannan shi ake kira da hadisi, shine azzan. To wannan maganan kusan dukkan malaman musulunci a kanta suke. To wai kuma malam, abun mamaki, jiya da ya tashi, ina kallon jawabinsa, da ya tashi zai ba da hujja akan cewan hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai ya ce ai ya zo daga hadisin su Mu'adh bin Jabalin wanda manzon Allah ya tura su garuruwa su je su yi da'awa. Kun san wannan abin da malaman mantiq suke kiransa Musadara anil matlub. Ina neman ka bani hujjan hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai ka zo ka ce min a cikin hadisin ahadi akwai dalilin hadisin ahadi yana fa'idantar da ilimi. A'a, wannan musadara anil matlub. Barin baku misali, ba wai ina kwatanta hadisin manzo Allah da wannan ba. In ce maka Ruwan Bagaja ba littafin addini ba ne, misali in ce maka Ruwan Bagaja ba littafin addini ba ne, sai in ce ban hujja, ya ka zo ka ce a cikin Ruwan Bagaja akwai dalili na cewa Ruwan Bagaja littafin addini ne. A wannan wani irin kwan gaba kwan bayan wannan shi malaman mantiq suke kira musadara anil matlub. Kuma malam jiya ya faɗe ta, an ce ka kawo hujjan hadisul ahadi yana fa'idantar da ilimi, sai kuma ka je kana ba da cewan a cikin hadisul ahadi akwai dalilin hadisul ahadi yana fa'idantar da ilimi. An sauka layi ya karwa kallahu, an sauka layi. To bari ku ji abin da yake akwai wannan ka'idar, bari ku ji abin da malamai suka faɗa cewan hadisul ahadi baya fa'idantar da ilimi. Wancan karan na karanta muku maganan al-Imam Zakariya al-Ansari ko? Sannan kuma na karanta muku na ce Shamsuddin Sakhawi shi ma ya kawo wannan maganan cikin sharhin Alfiyatul Iraqi, wanda at-tafsiratu wat tazkira fi ulumil hadis shine Alfiyatul Iraqi. Iraqi a cikin alfiyansa da ya kawo kashe-kashen hadisi sai ya ce wa bis sahihi wad da'ifi qasadu fi zahirin lal qata'a wal mu'tamadu. Idan mun ce hadisi sahihi ne ko mun ce hadisi da ifi ne, abin da malaman hadisi suke faɗa fi zahirin, inda hadisi ba mutawatiri ba ne, suna nufin a zahirin aikin isnadi ne ya bayyana musu hadisin nan sahihi ne, amma lal qata'a ba su yankewa kai tsaye su ce manzon Allah ya faɗa. Wal mu'tamadu ya ce abin da yake dogaro a wajen su sai ya jawo sauran baiti a ƙasa. Bari malam ya ji da kyau. Akarmakallah, wannan ilimi ne wanda dan Allah akarmakallah a dai duba ya adalci, kar kiyayya ta sa a rufe ido abin da ya tabbata a ilmance a wargaza shi, bai kamata ba. Al-Imam Sakhawi sai bayan yayi sharhin wannan baitin sai ya ce wa bis sahihi fi qawli ahli hadha sha'ani, in sun ce hadisi sahihi ne a wajen malaman wannan fannin, suka ce wannan hadisin sahihun ne, wa bid da'ifi ko suka ce da'ifi ne, hadha hadisun da'ifin, ya ce qasadu sihha wa da'af, idan suna nufin hadisin sahihi ne ko mai rauni ne, fi zahirin lil hukumi bi ma'ana annahu ittasala sanadu ma sairil awsafi, suna nufin a zahiri sanadin sa dai ya dangana har zuwa ga manzon Allah, aw faqada shartan min shurutil qabuli, ko kuma hadisin a ce mai da ifi in ya rasa wani sharadi daga cikin sharuɗan da ake karɓan hadisi. Sai suka ba da dalili, sai ya ce li jawazil khata'i wan nisyani ala siqa, saboda za a iya samun kuskure da mantuwa akan wanda kake ganin ya tabbata siƙa ne, gaskiya yake faɗa, ya ce annabi ya faɗa, amma zai iya yin mantuwa, zai iya yin kuskure. Suka ce bayan wannan kuma za a iya samun wadabti wal itiqani wa kaza sidqi ala ghairihi, za a iya samun ƙarfin hadda da gaskiya akan wanda kuma ba siƙa ba. Yace wannan ne dalilin su. Sai al-Imam Sakhawi bari ku ji, sai ya ce wannan ra'ayin na Profesa Makarfa, na Profesa Makare da ya faɗa cewa hadisul ahadi la tufidul ilm, sai yake cewa kama zahaba ilaihi jumhurul ulama'i, ya ce jumhurin malamai in ji al-Imam Sakhawi akan haka suke, malaman nan minal muhaddisina, tun daga malaman hadisi, wal fuqaha'u da malaman fiqhu, wal usuliyina da malaman usulu, wa minhum Shafi'i, daga cikin malaman ma akwai al-Imam Shafi'i. Yanzu malam professor ya faɗi wannan maganan al-Imam Shafi'i, to kake wa raddi Imam Shafi'i? Imam Shafi'i sai ya ce bari ku ji, amma in an ce hadisin ana ganin watakila annabi bai faɗa ba, sai ya ce ba fa ana cewa ba za a yi aiki da shi ba, ma'a ta'abbudi bil amali bihi, za a iya yin aiki da shi, za a iya yin ibada da shi, matazanan nahu sidikan, duk lokacin da muka zaci hadisin nan wato gaskiya ne. Na ji jiya malam yana ta maganan zanna, in ka zo zanna a cikin Alkur'ani, to in ka ce zanna zato ne, ya za ka yi da zanna? Wa inna zananna allan taqula al-insu. To ai malam, zanna a cikin Alkur'ani ka'ida ce kamance ta Larabci, duk lokacin da zanna anna ta zo, zanna anna ta biyo bayan zanna, to yana ba da taƙiƙi ne, ba yana ba da ma'anan zato ba ne. Malam ya mance da ka'idan ne, ya mance. Allah shi gafarta malam. Sai ya ce wata jannubu diddu, kun ga Fathul Bugis ko? To bari ku ga akwai wata ka'ida sananniya, zan ba malamai uku. Ka'idan nan sananniya suka ce la yalzamu min sihhatil isnadi sihhatul matin. Dan hadisi isnadinsa ya inganta ba shi yake gwada kuma hadisin, matanin hadisin, gundarin hadisin shi kuma manzo Allah ya faɗa ba.
Dan sanadi ya inganta. In an ce sanadi a hadisi shine chain of narration ko, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, manzan Allah ya ce, ba shine sanadi ba? Sannan faɗin abin da annabi ya ce din shine matani ko? To ka'ida sananniya a gurin malaman hadisi suka ce la yalzamu min sihhatil isnadi sihhatul matan. Baya gwada dan isnadi ya inganta ana gwada maka kuma wannan matanin hadisin ya inganta. Bar ku ji ga Ibnu Kasir. Kaga Ibnu Kasir ai ɗaya ne daga cikin malaman sa ko? To ga Ibnu Kasir abin da yake faɗa cikin Ikhtisar Ulumil Hadis, yace al hukumu bis sihhati aw bil hasani ala al isnadi. Mu yi hukunci mu ce hadisi hasani ne ko sahihi ne ta hanyar isnadin sa, la yalzamu minhu al hukmu bidhalika ala al matn. Haka baya sa kuma a ce matanin dole shi ma ya zama sahihi. Iz qad yakunu shazan wa mu'allalan, saboda matanin zai iya zamantowa shazi, zai iya zamantowa mu'allali. Kun ji malami na ɗaya? Sai al-Imam al-Iraqi da muka karanta yanzu cikin alfiyansa yace wal hukmu lil isnadi bis sihhati aw bil hasani duna al hukmi lil matni. Yace in ka ji mun yi hukunci akan isnadi baya nufin hukuncin ma kan isnadi, yana nufin kuma maganan matanin annabi ya faɗa, ko da mun ce hadisin nan sahihi ne. Sannan al-Imamu Suyudi cikin alfiyarsa yana cewa wal hukumu bis sihhati lil isnadi wal hasanu duna al matni lin nuqadi li illatin aw li shuzuzin wa kumi lil matni in atlaqa zu hibzin nami ko numi. Kashi shi ma al-Imamu Suyudi abin da yake faɗa. To idan malam bai gane wannan ba, bari ku ga, saboda ga wani bahasi. Wannan bahasin na wani bawan Allah ne na same shi, amma na kakkara masa abubuwa da dama a cikinsa wanda yake nima na wani jiya da yana yi da ƙyar na binciko shi a cikin littattafai na. A cewa hadisi malam yana faɗa, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mu dole sai mun yi mun yadda kawai in ya zo daga bakin siƙa. To wannan ka'idan sahabbai ba su santa ba. Kun san sahabbai a tsakaninsu sukan faɗi hadisi, wani sahabi ya ce manzon Allah ya ce, wani sahabi ya zo ya ce wannan hadisin Annabi bai faɗa ba. To yanzu ya zamu yi da ka'idan malam? Ga misali, ai wa bil misali yattadul maqal, ko ba gaskiya ba? Akwai hadisin Sayyidatuna Ummul Mu'minin as-Sayyida Aisha radiyallahu anha, akwai hadisin Urwatu ibn Zubair da Mujahid ibn Jabr. Bari ku ji abin da suke faɗa. Suka shiga masallaci suka tarar da Sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yayi sallan duha. Sai suka tambaye shi suka ce manzan Allah kam itamara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, so nawa manzan Allah yayi umara? Sayyidina Abdullahi bin Umar sai ya ce arba'an, annabi yayi umara so huɗu, ihdahunna fi Rajab, umara ɗaya daga cikin umaran da yayi a cikin Rajab ne. Da Sayyidina Urwatu bin Zubair da Mujahid bin Jabr sai suka ce fakarihna an narudda alaihi, sai muka dan so mun san ba haka bane, sai muka kide mu yi masa raddi. Suka ce sai muka tafi gurin Ummul Mu'minina Sayyida Aisha, sai muka samu Sayyidatuna Aisha muka ce mata ga abin da Sayyidina Abdullahi bin Umar ya faɗa, ya ce manzo Allah ya umara a Rajab. Sai ta ce musu itamara arba umaratin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umara so huɗu, wa ma'atamara fi Rajabin qattu, annabi bai taɓa umara a Rajab ba. Abinda Sayyidina Abdullahi bin Umar ya faɗa kuskure ne. Kaga anan Sayyidina Abdullahi bin Umar, in kana neman dama isnadi, in kana neman a'alal isnad, a ce maka kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya kawo isnadin al-Imam al-Bukhari, dama ka samu isnadin sa mafi tsada sulasiyatuhu, sai tusaiyatuhu shine kuma isnadin sa mafi tsayi. To Sayyidina Abdullahi bin Umar daga shi sai annabi ne ya faɗi hadisi, kaga inganci ƙarshen inganci kenan. Amma sai da tuna Aisha ta mayar ta ce annabi bai yi umara a Rajab ba. Kun ji hadisi na ɗaya. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce Sayyidina Abdullahi bin Umar da mahaifinsa Sayyidina Umaru dan Khattabi sun kasance suna cewa innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ali alaihi, mamaci in ya mutu in iyalansa suna ta kuka ana yi wa wannan mamacin azaba saboda kukan iyalansa. Sayyidina Abdullahi bin Abbas sai ya gaya wa Aisha, sai da tuna Aisha wannan cewa ga abin da Sayyidina Umaru ya faɗa bayan Sayyidina Umaru ya rasu. Sai ta ce lallai Allah ya gafarta wa Sayyidina Umaru, ya gafarta wa ɗansa Abdullahi bin Umar, wannan hadisin annabi bai faɗe shi ba. Ta ce hasbukumul Qur'an, ku riƙe Qur'ani ku ajiye wancan hadisin, wala taziru waziratun wizra ukhra, saboda Alqur'ani ga abin da ya faɗa. Ta mayar da hadisin Sayyidina Umaru, ta mayar da hadisin Sayyidina Abdullahi dan Umar. Yanzu malam ya zai yi da wannan? Sahabbai a tsakaninsu, Sayyidina Abdullahi bin Umar bin Al-Khattab ta haɗo su da shi da Sayyidina Anas bin Malik. Shi Sayyidina Anas bin Malik yana cewa Albaida a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ihlali na aikin hajji.
Shi kuma Sayyidina Abdullahi bin Umar ga abin da yake faɗa, yake cewa albaida'u allati yakzibuna fiha ala rasulillah, masu faɗan cewa anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ihlali, yace wannan ƙarya suke wa annabi, yana nufin Sayyidina Anas bin Malik. To kaga irin waɗannan, akarmakumullahu, duk waɗannan malamin hadisin Afirka bai san su ba. Ya kamata a duba irin waɗannan. To bari ku ji, idan mala yana kallon wannan ka'idar da profesa ya faɗa cewa ba haka bane, kun ga yanzu mun bada sabbai guda uku, samfur ne, sun fi guda 100. In yana son 100 zan kawo masa samfur ne. A ga Abu Hanifa, idan ka zo bayan sahabbai ka ce al'a'immatul arba'a ko Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, ka haɗa kai hadda zahiriyawa, ka ɗauki wannan hudun kaf ɗinsu suna tafiya abinda Profesa Makari ya faɗa ɗin nan shi ma akan su suke. Bari ku ga misali, Al-Imamu Sarakhsi ba Hanafe ne, ya kawo cikin littafinsa Al-Mabsut juz'i na 3 shafi na 70 ga abin da yake cewa lokacin ana magana akan mutum yana azumi ko ya tara da iyalansa ko ya ci abinci ya manta, bayan ya manta kuma sai daga baya kuma sai zo ya ci gaba da cin abinci, sun zai biya azumi ko ba zai biya ba? Da ya kaɗo bayani sai yake cewa wa qadara wal Hasanu an Abi Hanifa rahimahumullah, Hassan ya rawaito daga Abu Hanifa, Allah ya gafarta musu, annahu la kaffarata alaihi, babu kafara akan wannan mutumin, wa in balagahul khabar, ko da khabar ya lissafi hadisi ya same shi, yace li annal khabara al wahida, domin riwayan ahadi shine khabarul wahid, la yujibu ilmal yaqini, baya bayar da ilimi na yaqini. Abinda Professor Makarin ya faɗa. Kaji Abu Hanifa ko maganan suna da yawa. Al-Imam Malik, Al-Imam Ibn al-Qassar al-Maliki cikin muqaddima shafi na 212 ga abin da yake cewa babul qawli fi khabaril wahid al-adl, yace wa mazhabu Malik, matafiyan Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, qabulul khabaril wahid al-ahad, za a iya amfani a karɓa hadisin ahadi na adali, wa annahu yujibul amala, hadisi ahadi yana wajibtar da ayi aiki dunal qat'i ala gaibihi, ba a yanke kan gaibinsa a ce lallai manzon Allah ya faɗa. Abinda dai profesan ya faɗa, kaji shi Imamu Malik yake kai. Al-Imamu Shafi'i haka ya faɗa cikin risalarsa. In ka ɗauka Al-Imamu Ahmad bin Hanbal haka, Al-Imamu Al-Farra ya kawo. To abinda nake so yan uwa, da Allah ina yan uwa na matasa, ina so wannan bana son yi ta kawo magana saboda ina so mu tsallake abubuwan da wuri-wuri, amma ku taya ni da irgi, ku taya ni da irgi. Badda wannan ƙwaya hudun, mu bar al-Imamu Malik mu cire su, da sahabban mu cire su. Al-Imamu Bukhari ya faɗi wannan abin da Profesa Makari ya faɗa haka yake. Mun samu ɗaya. Abu Mansur al-Maturidi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 333 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abul Hasan al-Karkhi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 340 ya faɗa abin da Profesa Makari ya faɗa. Nawa? Nizamuddin Shashi al-Hanafi wanda ya rasu a shekara ta 344 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abubakar al-Qaffal ash-Shashi ash-Shafi'i wanda ya rasu a shekara ta 365 ya faɗa abin da Profesa ya faɗa. Nawa? Abubakar al-Jassas al-Hanafi nawa? Abubakar al-Abhari al-Maliki nawa? Al-Imam ad-Daraqutni ash-Shafi'i nawa? Abu Sulaiman al-Khattabi al-Busti ash-Shafi'i nawa? Ibn al-Qassar al-Maliki nawa? Abul Hasan Ali bin Ahmad Suhaili al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Imam al-Baqillani al-Maliki nawa? Ibn al-Lubban al-Fardi ash-Shafi'i nawa? Ibn Furak al-Asbahani ash-Shafi'i nawa? Abu Ishaq al-Isfirayini ash-Shafi'i nawa? Al-Qadi Abdul Wahhab as-Salabi al-Maliki nawa? Ibn Shihab al-Abkari al-Hanbali nawa? Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi ash-Shafi'i nawa? Abu Zaid Dabbus al-Hanafi nawa? Abu Tammam, muje Abu Tammam al-Basri al-Maliki mun samu nawa? Al-Husain bin Aliyu Simari al-Hanafi nawa? Abu Tayyib Dabari ash-Shafi'i nawa? Al-Mawardi ash-Shafi'i nawa? 22 go. Abu Is.
Mu je, bari ku ji. Abu Ishaq Shirazi shi ma ya faɗi wannan. Nawa? Imamul Haramaini Abul Ma'ali Al-Juwaini, wanda mala yake kafa hujja da shi jiya, shi ma ya faɗa. Nawa? Abu Sa'id Al-Mutawalli An-Naisaburi Ash-Shafi'i. Nawa? Al-Imam Sarakhsi Al-Hanafi. Nawa? Abu Abdullahi Al-Humaidi Az-Zahiri Al-Andalusi. Nawa? Abul Muzaffar As-Sam'ani Al-Hanafi summa Shafi'i. Nawa? Abul Mahasin Ar-Rayyani Ash-Shafi'i. Nawa? Al-Kayya Al-Harrasi At-Tabari. Nawa? Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali. Nawa? Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi Az-Zahiri. Nawa? Abul Khattab Al-Kulazi Al-Hanbali. Nawa? Abul Wafa bin Aqil Al-Hanbali. Nawa? Ibn Harun Al-Baghdadi Ash-Shafi'i. Nawa? Ibn Rashid Al-Jadd Al-Maliki. Nawa? Ku bari. Ibn Zaguni Al-Hanbali. Nawa? Ku bari, ku bari, ku bari, muna tare wallahi, muna tare. Almazuri, akwai gurin da nake so, wata gaba nake so mu je. Almazuri Almaliki. Nawa? Abu Sana Mahmud bin Zaid Lamashi Alhanafi. Nawa? Alauddin Samarkandi. Nawa? Abubakar bin Al-Arabi Almaliki. Alqadi Iyad Almaliki. Ibn Adi Almaliki. Al'ala Al-Asmudi Alhanafi. Abdurrahim bin Abdulkhaliq bin Yusuf. Nawa? Abubakar bin Musa Alhazimi Alhamdani Ash-Shafi'i. Nawa? Alauddin Al-Kasani Al-Hanafi. Nawa? Fakhruddin Abul Mahasin Al-Azdawdi Al-Fargani Al-Ma'ruf bi Qadi Khan. Nawa? Ibn Rushd Al-Hafid Al-Maliki. Nawa? Abul Farj Ibn Al-Jawzi Al-Hanbali. Nawa? Al-Fakhr Razi Ash-Shafi'i. Nawa? Akwai saura kaɗan, saura kaɗan, ku bi ni. Ibn al-Asir Abu Sa'adat Al-Jazari Ash-Shafi'i. Nawa? Ali bin Isma'il Al-Abiyari. Nawa? Ibn Qudam Al-Maqdisi Al-Hanbali. Yawa. Saifuddin Al-Amidi Ash-Shafi'i. Sharafuddin Tilmisani Ash-Shafi'i. Hasamuddin Al-Aksidi Al-Hanafi. Ibn al-Hajib Al-Isna'i Al-Maliki. Al-Majd Ibn Taymiyyah Al-Hanbali. Wurin da nake so na dire kenan. To wannan kun ga malamai nawa muka samu? 59 ko? To 59 ɗin nan, a nan malamai 364 nake da su, wanda duka wannan magana bata saba ba. Akar makumul lawu, ka sauka a layi kawai, ba girman kai bane da professor ya maka nasiha, karɓa kawai a shige gurin. To amma ba mun akan wa na tiki kai. Yawwa, to bari ku ji. Ibnu Taymiyya Alhambali ko? To bari ku ji, ga Ibnu Taymiyya zai kawo maganan nan da wanda yake faɗa, da shi malam yake faɗa. Ga ta, Ibnu Taymiyya zai kawo ta, bari ku ji. Yawwa, ga ta. Ibnu Taymiyya, abinda dai profesa ya faɗa cewa khabarul wahid musamman a aqida ba a ɗaukan sa, bari ku ji. Cikin Minhajus Sunna da Ibnu Taymiyya yazo yana yi wa ɗan Shi'a raddi, Alhilli ko, da yazo yana masa raddi a juz'i na 4 shafi na 49, ga abin da ya ce. Yace: aljawabu ala kalamin Rafidi ala hadisil Mahdi min wujuhin. Hadisin Almahadi da aka ce zai bayyana a ƙarshen zamani, ya ce wannan ɗan Shi'an da ya kawo wannan hadisin ga amsa, inji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce wa qauluhu, ya ce faɗinsa, rawa Ibn al-Jawzi bi isnadihi ila Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya khuruju fi akhir zamani rajulun min waladi ismuhu ka ismi. Manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani wani mutum zai fito daga cikin ƴaƴana, ismuhu ka ismi, sunansa kaman sunana, wa kunyatuhu ka kunyati, alkunyarsa kaman alkunyata, yamla'ul arda adlan, zai cika ƙasa da adalci, kama muli jawran, kamar yadda aka cika ta da zalunci. Fazalika huwal mahadi, wannan shine mahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa yuqalu, za a ce aljawabu min wujuhi, ga amsa ta fiskoki. Ahaduha, daga cikin fiskokin, annakum la tatajjuna bi ahadisi ahli sunna, ku yan Shi'a ba ku kafa hujja da hadisan ahli sunna. Fa mislu hadha alhadisi la yufidukum fa'idatan, to a irin wannan hadisin ba zai fa'idantar da ku daga komai ba, saboda ahli sunna ne suka kawo. Wa in qultum huwa hujjatun ala ahli sunna fa nazkuru kalamahum fihi. Sai ya ce asani, dalili na biyu, inna hadha min akhbaril ahadi.
Wannan hadisin yana daga cikin akhbarul ahadi. Shi kuma mala ya ce bai yadda ba jiya, ya ce ba wani khabari mutawatiri da ahadi. Ibnu Taymiyya sai ya ce min akhbaril ahadi, sai ya ce fa kaifa yuthbitu bihi ko yathbutu bihi aslud dini alladhi la yasihhu al-imanu illa bihi. Yace ta ya za a yi hadisin ahadi abin da yake na imani a cikin musulunci ya tabbata da wannan abu? Ibnu Taymiyya ya ce ba zai tabbata ba. Kaga Ibnu Taymiyya ya rushe ahadisul ahadi, ko ba haka ba? Haka in ka tafi cikin Al-Mustadrak ala Majmu'il Fatawa, juz'i na 2, shafi na 73, Ibnu Taymiyya ya kawo, ya ce laisa kullu khabari kulli wahidin yufidul ilm, ba kowane labarin ahadi ba ne yake fa'idantar da ilimi. Abinda profesan ya faɗa shi Ibnu Taymiyya ya faɗa. To me yasa malam baka yi Ibnu Taymiyya raddi ba? Yace bari ku ji, Ibnu Taymiyya sai ya ce fa inna ahadan, shin a samu mutum ɗaya minal uqala'i masu hankali, yana yi da Rijiyar Lemu, ku ji da kyau. Yace fa inna ahadan, in an samu wani mutum minal uqala'i, ba a taɓa samun wani mutum minal uqala'i daga cikin masu hankali, lam yaqul da bai ce anna kabara kulli wahidin yufidul ilm. Yace fa inna ahadan minal uqala'i, ba a samu wani mutum ɗaya daga cikin babu wani mutum ɗaya daga cikin masu hankali da ya ce khabarul ahadi yufidul ilm, in ji Ibnu Taymiyya. Abinda dai profesan ya faɗa akar makallahu kake raddi sai sa irin wannan. Wallahi akar makallahu, maganar da profesa ya faɗa, mu muna yin wannan abin dan mu tattoshe ne, amma akwai ɗalibai wallahi za su yi ta maka dariya, za su yi ta dariya, wallahi za su yi ta dariya. Dan Allah da Annabi, wannan abin ba ta asubanci ba ne. Ni na rasa meye sirrin gaban Wahabiya da profesa. Idan limancin nan eto hasada kuma kaga bai dace da musulmi ba, bai dace da mumini ba. Manzo Allah yana cewa iyyakum wal hasad fa innal hasada yakulu al hasanati kama ta'kulu narul hadab. Na hane ku da yin hasada, hasada yana cin kyawawan aikin ku kamar yadda wuta take cinye kirare, inji Annabi. To hasada me zaka yi? Shi limancin nan na Abuja, in kana da buƙata ne, akwai space, akwai space, cika form ka je kai ma ka kai a baka guri, kai ma ka dinga yi, ka je kai ma ka dinga yi. Amma hasada kuma kullum kullum shi professor nan, Allah sarki, kullum yana ƙoƙarin in ma zai kira sunan Ibnu Taymiyya sai ya ce babban malamin musulunci Shehul Islam. In ya faɗi wannan da ka saya mare ni wani lokaci haka ne, wallahi tallahi, tun da ya riga ya san irin kokuwar da muke da Ibnu Taymiyya. Amma zaka ga yana cewa babban malami, ko a wannan maganar da ya ba ma Ibnu Taymiyya ba, kai Malam Sani Umar Rijiyar Lemu, professor da ya tashi ya ce kai babban malami ne na addini, ya girmama shi. Amma da ya gaya maka gaskiya kuma ka zo ka ciccije jiya kawai kana harɗewa ga su faɗi wannan abin ni ban yadda ba. To da tun farko aka ka gaya mana ai da ba matsala. Abin nan ba faɗa ba ne a kar makalla. Dan Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi, masu sauraron ku amana ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ara muku zuciyoyinsu da kunnuwansu. In kun ci amanan al'umman da Allah ya ara muku, kuka ki ku gaya musu abin da ilimi ya tabbatar, wallahi Allah ba zai bar ku ba, Allah ba zai bar ku ba. Sai yasa manzo Allah ya ce yana daga cikin waɗanda za a fara tambayan su ranar kiyama, za su tsaya a gaban Allah. Manzo Allah ya ce akwai wanda Allah ya bashi ilimi ya kiyaye aiki da ilimin sa. Dan haka dan Allah karam kallah, wannan mas'ala ce, mas'ala kuma kun san me, barin ga muku wata magana. Ko kun san me yasa suke kokuwa da cewa khabarul ahad da malamai suka tabbatar suka ce la yufidul ilm, suka ce khabarul ahad la yufidul ilm, ba za ka iya kadai ka ce Annabi ya faɗa ba? Kun san me yasa suke faɗa da wannan? Dalili ɗaya ne. Idan wannan ka'idar, in kana neman ka'idar da ta rushe makarantar Ibnu Taymiyya akan ayatu sifati, to babu irin wannan ka'idar. Saboda Ibnu Taymiyya yakan ɗauko hadisai, irin hadisan Allah yana kyalkyalewa da dariya, Allah yana sakowa daga sama, Allah yana tashi, Allah yana zama, kun gane, Allah yana da kuiɓi, Allah yana da kafa, Allah yana da fiska, yana da ido, yana da irin wannan akbarul ahadi din. In an zo malamai sai su ce akan akbarul ahadi irin waɗannan aƙida ba ta karɓan irin wannan, dole nassi ya zama mutawatiri. Kun gane? To in sun bar wannan ka'idan, wancan aƙidar tasu ta tashi a aiki, ta rushe. Sai sa suke ta faɗa da wannan abu. Amma wallahi ba abun faɗa ba ne a karon kallawo, ba abun faɗa ba ne. Mu faɗi gaskiya, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Wallahi tallahi inda professor ya faɗa, akwai ɗalibai wallahi ƙananu suna muku dariya akan wannan, wallahi suna muku dariya, suna muku dariya. Wannan shine magana ta gaskiya. A taƙaice yan uwa, ba na son na ja da tsayi, ina ga ba ma sai na karanta ba a nan. Na zo da maganan Ibnu Taymiyya, maganan malam na ƙarshe wanda nake son zan ɗan yi bayani a kansa, da yake cewa ai in karantsi kace Abul Ma'ali Al-Juwaini ya ce, daga kamar yadda Ibnu Salah ya nakalto daga gurinsa, in karantsi kace duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim Manzan Allah ya faɗa, in ba aka ba matakka ta saku. Ya ce to wallahi in ka rantse matakka ba ta saku ba. Ibnu Salah ɗin nan mun sani a karmakalla, Ibnu Salah muli'a bid-difa an sahihai, ya shige gona da iri ƙwarai wajen kare sahihai ne. Abin da ake faɗa da ake cewa ba duk abin da ke cikin Bukhari ba ne ya inganta, a zaka iya samu hadisan Bukhari da aka ce ba su inganta ba, duk ba su wuce 'yan yatsu ba. Ana maganan hadisai kusan 6,000 ko 7,000 ne fa da wani abu, sai aka zo an ce an samu hadisi maybe ko guda 20 ko 15 wanda ake ganin ba su inganta ba. Wannan zai taɓa darajar Bukhari? Ba zai taɓa darajar Bukhari ba. Haka al-Imamu Muslim. Kuma sannan malamai sun tabbatar da wannan abun, malamai duka sun bibbi cewan Bukharin nan akwai kaman abin nan al-Imam Daraqutni, kowa ya sani al-Ilzamat wa Tatabbu nasa yana nan, wanda wasu hadisan Ibn Hajar ya ba da amsar su cikin Hadis Sari muqaddiman Sahih Bukhari, wasu kuma bai ba da amsa ba, suna nan. To abin da zai baku mamaki, wai sai malam ya ce in ka rantse ka ce da abin da yake cikin Bukhari wanda ingantacce ne, babu mai sabawa da wannan sai wanda ba a ma lura da maganansa, wanda ba ma abin itibari ba ne. To kun sabon mamakin Ibn Taymiyyah ya da hadisi a Bukhari, ya da hadisi a Muslim. Albani tsakanin hadisai wanda ba fa wani al-Imamu Daraqutni ba, tsakanin hadisai Bukhari da Muslim, Albani sai da ya da hadisai sun fi 30 da ga sunan duka muna da su, lokaci ne ba zai ba mu makaranta ba. To su waye ba a hujja da maganar sun sai Ibn Taymiyyah da Albani? Kaga wannan abubuwan akwai kal ƙwarai da gaske, mala ya kamata ya duba irin wannan. Sannan idan mutum ya duba muqaddiman sharhu Sahihi Muslim na al-Imam an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya kawo akwai malamai ɗaruruwa wanda al-Imam Muslim yana karɓan hadisi daga gurinsu, al-Imam Bukhari bai yadda da su ba, baya karɓan hadisi daga gurinsu. Akwai malamai ɗaruruwa al-Imam Bukhari yana karɓan hadisi daga gurinsu, al-Imam Muslim baya karɓa. Haka suka canza. Ma'ana akwai malaman da Imam Bukhari bai yadda da su a Muslim ba, akwai malaman da al-Imam Muslim bai yadda da su a Bukhari ba. Ma'anan maganan shine duk hadisin waɗannan malaman da al-Imam Bukhari bai yadda da su ba suka zo a cikin Muslim, me waɗannan hadisan? Da'ifai. Haka kuma in al-Imam Muslim ya ɗauki Sahih Bukhari, shi ma duk malaman da Bukhari ya kawo wanda bai yadda da su ba, meye waɗannan malaman, wani hadisan wannan malaman a gurin al-Imam Muslim? Da'ifai. Ma'ana al-Imam Bukhari yana da'afa wasu hadisai cikin Muslim, Muslim yana da'afa, yana nan cikin muqaddimar shafi na 15, je ka duba shafi na 15, yana nan cikin littafin Sharhu Muslim. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mala akram kallah a duba, ba haka ake al'amura ba. Ban san meye sirrin gaban su da Profesa Makari ba. Kullum yana ƙoƙarin kiyaye musu waɗansu abubuwan. Profesa in yana yi mukan kula ba, dannewa kawai muke yi, ba ma so, ba ma jin daɗi, amma sai mu danne, an gane. Kuma wallahi ku gane, nan ne nake so bari in dakatar da wannan abin haka, nake so bayan dariƙa shawara. Wallahi wallahi wannan magana ce ta gaskiya, dole mu faɗe ta. Hatta su Profesa Ibrahim Makari akar kullahu muna ba da shawara, waɗannan mutanen tun daga yanda suke a dinga lallaɓawa abu a hankali, saboda matsalan shine mutum ne ba gaskiya yake so ba, to ba yanda za ka yi da shi. Shi bawa abin da malaman Larabawa suke cewa wai al'abdu yudrabu bil asa wal hurru yafhamu bil ishara. Da in kai masa ishara zai gane, amma in bawa ne he ka sa sanda ka kwaɗe kansa sannan zai gane. To sai yasa waɗannan mutanen, magana ta gaskiya, akwai abubuwan da gaskiya ya kamata a dinga dakata, musamman yan ɗariƙa. Kun ga abubuwan da yake faruwa, ku sani ka ji a ranka in dai kana bin tafarkin Shehu Tijjani, wallahi wallahi mutanen nan ba za su taɓa son ka ba. In kaga sun so ka, ka bar wannan abin da kake kai. Wannan shine gaskiyan zance. Amma an ba haka ba, wanda ya zo kwanaki haka shi ma ya fito yana cewa ya zo wani haka fa malami, wani malamin su a Kano ya fito yana magana, profesa ya zo limamin har garin ya ce limamin Central Mosque yana limamin Central Bank, haka ya ta faɗa. To wani irin hasada ne wannan?
Ga waɗanda suke saurarar malamai ta kafafen yaɗa labarai na zamani da ake cewa social media, ko kuma kai tsaye daga inda su malaman suke yin tafsiri, zai ga waɗansu shehunan malamai profesoshi guda biyu suna ta kaiwa da kawowa, suna bayani game da hadisi, kuma kowannensu yana ƙoƙarin ya tabbatar da fahimtarsa. To babban abin da ake so a ji hankalin mutane a nan, na farko dai mas'ala ta ilimi, kamar yadda Shehu Ɗan Hudu ya faɗa da kuma malamai, su gama garin jama'a waɗanda suke ba malamai ba, ko dai almajiran su waɗannan furofesoshi, ko kuma almajiran koma wani malami, to magana ta ilimi ba tasu bace.
Kuma ba su da ra'ayi ko bayani, domin ɗalibi ba shi da ta cewa lokacin da malaminsa yake magana ko kuma yake magana da wani malami ɗan uwansa. Da haka su ɗalibai na waɗannan shehunan malamai, professors, to ba su da haƙƙi da za su shiga ciki, ko a fili ko a ɓoye, ba daidai ba ne. Ragowar mutanen gari kuma da za su dinga damuwa su ce ai malamai suna ruɗa su, ba haka ba ne. Malamai tun azal sun saba samun saɓani wajen fahimta, kuma wannan fahimta bayan da za a yi a canza ta. Ɗan adam mutum biyu ba zai yiwu su fahimci abu ɗaya iri ɗaya lokaci guda ba. In ka zo wani zai ce ya kalli abu ya ƙi shi ko ya so shi. Wannan magana da suke yi, kowannensu magana suke yi kamar yadda makafi suka taɓa giwa ne, kowa yana taɓa wani abu kuma akan gaskiyarsa yake. Sai dai amma tunda kowannensu yana kan ganiyarsa na ƙoshin ilimi, kuma kowannensu Allah ya masa baiwa da ilimi, da haka sai ya zama da cewa a ga kamar akwai saɓani. Su ma suna ganin a junansu kamar sun saɓa wa juna. Na ba saɓa juna ba. Kowannensu idan ya zauna ya natsu zai ga cewar akwai inda ɗayansu yake so ya faɗa, sai dai kowannensu da yadda yake kallo, saboda kowannensu yana cikin ganiyar balaga ta ilimi. Don haka shi yasa kowannensu yake ƙoƙarin ya yi magana, amma dukkansu suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkansu suna kishin ilimi, kuma rayuwarsu akan ilimi take. Ba ɗayansu da yake ƙoƙarin yin abu don ɓarna ko don son zuciya. Da haka kada wani mutum wanda ba malami ba, bai san harkar ilimi ba, bai kuma san usulul fiqh da maslahul hadis da kuma bayanin malamai bai sa baki. Wannan bayani da suke dukkansu kowa akwai wajhatu nazar ɗinsa, sai dai kowannensu wani ɓangare yake kalla ya hukunci, amma kowannensu bayaninsa daidai ne. Ko da wani zai ga a'a shine kawai yake da daidai, ko almajiransa ga shine daidai, a'a, kowannensu abin da ya faɗa daidai ne. Sai dai kowannensu idan ya zauna ya nutsu zai ga cewar ba saɓa ɗan uwansa ya ba, magana ce ta wato yanda kowa zai isar da saƙo da kuma yanda zai isar da bayani ga al'umma. To a nan ne ake samun wato matsala. Magana da suke kan hadisi ahad da kuma wanda yake za a ce mutawatiri da kuma a ce zanni dilala ko qad'i dilala da shauransu. Wannan mas'ala ta hadisin ahad mas'ala ce da malamai sun yi magana akan ta tuntuni, kuma kamar yadda ake cewa qutilat bahasan, duk abin da suke faɗa an riga an yi magana a kansa, amma balaga ce ta ilimi. Sannan kuma kowannensu yana da baiwa ta ilimi da Allah ya bashi. Haka kuma kowannensu yana ƙoƙari ne ya kare janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kare tsari na ilimi ko magana ilimi. Babban abin da wasu su kuma suke kallo, kada 'yan ƙur'aniyun su kuma su yi amfani da wannan, su istiglali na wannan, ma'ana su yi amfani da wannan saɓani na malamai waɗanda suke afkawa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su samu dama na su afka, wanda su kuma su da hujja akan wannan. Domin duk wanda ɗauki Qur'ani kawai ajiye hadisi, to ba addinin musulunci ya ɗauka ba, wani abu ya ɗauka da sunan addinin musulunci. Domin addinin musulunci ba zai tafi babu Qur'ani da hadisi da bayanin magabata ba. Shi yasa duk wanda ma yake cewa yake da Qur'ani da hadisi, in dai bai ce a haɗa da bayanin magabata ko fassarar su ba, shi ma kansa ya taƙaita. Kiran da muke so mu yi wa mutane shine saɓani na waɗannan professors ba saɓani ne wanda yake mai zafi da zurfi da ba a taɓa yin irinsa ba. Tun kafin su zo duniya an yi wannan saɓani, kuma ba za a daina irin wannan saɓani ba ko bayan tafiyarsu da shekara 100 ko 1000. Amma abin jawo hankali shine cewa su jama'a su gane malamai sun gaji yin saɓani a junansu, kuma saɓanin nan ba za a daina shi ba, kuma ɗan adam har abada ba za a daina yin saɓani ba. Ko da wani zai tsalle ce a'a shine da gaskiya 100%, ko kuma ya ce a'a shine ya fahimta daidai, to haka da malamai suke wajen saɓani, da kuma kowannensu ya dinga ganin shine akan daidai.
Domin iya abin da ya sani kenan, iya abin da ya fahimta kenan. Da haka wannan matsalar da suke jayayya a kanta matsala ce da tintini malamai sun yi magana a kanta. Ba daidai ba ne su mutane 'yan kallo su ɓata wani malami a cikinsu ko su soke shi, ko kuma mabiyansu su kuma su soki wani ɗaya daga cikinsu, don wani yana bin wannan farfesa ya soki wancan farfesa, ko dai yana bin wannan farfesa ya soki wannan farfesa. A'a, ba ɗayansu da za a soka, domin dukkansu malamai ne, kuma rayuwarsu ta ilimi ce, kuma har su mutu abin da za su yi kenan, domin abin da suka fi iyawa kenan, kuma shi suka sani, kuma a kansa suke bautawa Allah. Ba su da wata ibada da ta wuce ilimi da karantar da shi. Amma su mutane su zo suna surutun wai malamai suna saɓani, suna rikita mutane ko kaza, wannan duk rashin sanin ilimi ne. Duk wani fanni na duniya ana samun saɓani a kansa. Yanzu tsakanin pharmacist da shi da wanda yake dakta wanda ba pharmacist ba, ai suna saɓani. Tsakanin nurses ma da likitoci ana samun saɓani, kuma wannan saɓanin nasa har abada ba za a daina sa ba, kuma duk duniya ana yin sa. Haka kuma kowane fanni, ko tsakanin scientist ma, ko da su kansu masu zane na taswirar gida suna saɓani a junansu. Da haka saɓani a ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba kai saka raba shi da shi ba. Sai dai kawai su malamai duk lokacin da za su isar da wani saƙo, so su dinga kyautata hanyar da za su isar da wannan saƙon, yadda zai zama na cewa su mabiyansu da masu sauraro ya zama na cewa ba a sa su a cikin ruɗami da za su zo suna abin nan ba. Mutane a nuna musu cewa saɓanin malamai dole ne. Malam Abdullahi na Gwandu har ya bar duniya, da shi da wansa Shehu Ɗan Fodiyo, har ya bar duniya Shehu Ɗan Fodiyo da Malam Abdullahi na Gwandu sun yi saɓani akan mas'aloli guda biyar, har suka bar duniya ba su fahimci juna a kansu ba. Har Shehu ya bar duniya ya bar Malam Abdullahi na Gwandu, Shehu bai canza ra'ayi akan abin da yake kai ba. Malam Abdullahi na Gwandu shi ma har ya zo ya rasu bayan barin Shehu Ɗan Fodiyo, shi ma bai canza akan waɗannan mas'aloli guda biyar ba. Kuma dukkansu sun sani, Shehu Ɗan Fodiyo ma ya yi magana wannan saɓani a Najmul Ikhwan. To idan ya zama tsakanin Shehu Ɗan Fodiyo da ɗan uwansa Abdullahi, wanda yake ƙaninsa ne, almajirinsa ne, wazirinsa ne, mabiyinsa ne babba, kuma ɗansa ne na ilimi, kuma mahaifinsa shi ya ce ya bi shi a matsayin malaminsa, kuma suka karatu a wuri guda tare a wajen malamai iri ɗaya, kuma Shehu ya zo ya karantar da Malam Abdullahi, amma suka samu saɓani akan mas'aloli biyar, kuma har suka bar duniya duk su biyun ba wanda ya tashi daga kan saɓaninsa. In ka ɗauki Imam Malik, almajiransa bayan Imam Malik, hatta Ibn Qasim daga baya ya sassaɓa Imam Malik a waɗansu fatawoyi. Haka kuma Imam Abu Hanifa, almajiransa su Zufar sun saɓa masa a wasu fatawoyi bayan ya bar duniya. Haka ma Imam Shafi'i. Da haka wannan saɓani ba wani abu ne sabo ba. Waɗannan malamai waɗanda suke taimakawa al'umma wajen karantar da su ilimi da kuma ba su ilimi, lalle ne a girmama su, kuma kada a yi musu mummunan hukunci ko mummunan zato. Sannan kuma su mutane su daina garaje na shiga harkar ilimi. Awamu wanda ba malami ba, maganar ilimi ba tasa bace. Ya gane ya gode Allah, bai gane ba ya gode Allah, ya ja baki ya shiru. Wannan shine abin da za a ji hankalin mutane. Su kuma malamai na da kyau duk lokacin da za su yi bayani, to su zauna su kalli masu sauraro, ba na gabansu kawai ba. Duniya ce yanzu take kallon su, saboda wannan hanya da aka samu ta ilimi, kana zaune duk duniya tana ganin ka, tana jin ka. To akwai mai ilimi, akwai mara ilimi, akwai mai fahimta, akwai mara fahimta, akwai daƙiƙi, akwai bami wanda bai san abin da abubuwa suke gudana ba. Sannan kuma akwai wawan masoyi, akwai kuma maƙiyi na hauka. Don haka idan sun tashi isar da saƙo za su yi bayani, ko da karatu ya matso musu, wato giyar karatu ta motsa, kuma balagar karatu ta motsa, to sai kuma mutum ya yi la'akari da cewa akwai audience, mutanen da suke sauraro suke ji, to suna buƙatar lallai a yi abin da za su iya ganewa cikin sauƙi, kada shiga cikin zurfin ilimin da za su ruɗe, musamman ma irin mutanen da su da sun ga saɓanin malamai sai su ɗauka kamar wata rigima ce ko wani tashi hankali ne, su dinga rigima, malaman nan shi za su haɗa kansu ne, saboda su ba san me ake cewa karatu ba, ba su kuma san me ake cewa ilimi ba, Sun ɗauka malamai dole ne su zama ra'ayinsu ɗaya, fahimta su ɗaya. Imamu Malik da Abu Hanifa sun yi zamani, ya kuma bambancin shekaru, amma sun yi saɓani. Imamu Shafi'i almajirin Imamu Malik ne, amma ya saɓa masa. Imamu Ahmad bin Hanbal almajirin Shafi'i ne, amma ya saɓa masa. Daga saɓani ba wani abu ne sabo ba. Da haka lalle mu fahimci wannan, domin kada mu je muna yin abin da ba daidai ba, domin zagin malami dafi ne.